Na'am.
An yi bayani kan zanga-zanga ko zagi.
Na'am.
Wannan ya tsaya kan musulmi da wanda ba musulmi, inda Allah ya ɗora ko ya sa ya zama shugaban ku, wannan babu zagi ba.
Ta. Ya ce yana tambaya ne akan to tunda an yi hani akan kar a yi musu tawaye, to ina zanga-zanga ko zagi? A zagi shugaba ko a masa zanga-zanga, wannan shi ma ya shiga ciki ko bai shiga ba? To a lokacin da mutane za su fita, idan kuna da hanya na sanar da shugaba kokenku, to yana da kyau a sanar da shi koke ta wannan hanyar. Aƙalla a sanar da shi koke ta wannan hanya ɗin. A yi zanga-zanga a addini babu shi, baya dacewa a yi haka. Allahumma sai dai wadda suka wato shiga abin nan matsatsi da sauransu, irin haka in ya faru sai a ce to ta iya yiwuwa Allah ya sa labarin ya kai wa shi shugaba ɗin. Amma asali abin da ya dace, wato hanya za a bi domin kokenku ya kai wa shugabannin, wannan shi ya fi dacewa. Sannan shugaba a zage shi baya dacewa, a zage shi baya dacewa. Wani lokacin za ka tarar cewa irin yadda kuke irin wannan halin Allah ta'ala yake ba ku shugaba, kama tuwallu kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka ake ba ku shugabanku. Ba zan manta ba, wani lokaci wani ɗan uwa yana ba mu labari a lokacin da Yariman Bakura yake gwamna a Zamfara. Wata mata mai marayu ta yi ƙoƙari ta bi hanyar Hisba, aka kai ta gaban Yariman Bakura, ta koka matsalarta. Sai Yariman Bakura ya ce ba damuwa, ta je gida za ta ga saƙo. Tana tafiya sai ya kira limaminsa na abin nan gidan gwamnati, sai ba shi miliyan 10 ya ce ya kai mata, tunda abu ne da ya shafe shi, haraka ne na addini. Da ya kai mata kuɗi, wannan mata ta ji daɗi, sai ta matsa sai dai a dawo da ita. Aka ce me za ki ta ce sai dai a dawo da ita. Da aka dawo da ita ta faɗi a ƙasa tana kuka. Ya ce me ya faru? Ta ce ta zo ta yi godiya. Ya ce a ba komi, wannan abu ne kaɗan, abu ne wadda bai kai komi ba. Sai ta ce ni wacce bata taɓa riƙe 100,000 ba, a bani miliyan 2 kyauta? Ni da ban taɓa riƙe 200,000 ba, a bani miliyan 2 kyauta? Sai ta ya ce a yayi, a kira masa liman. Liman ya zo ya ce me kika ce? Ta ce ni da ban taɓa riƙe 200 ba, a bani miliyan 2 kyauta? Ya juya wurin liman ya ce ka ji abin da ta faɗa? Ya ce nawa na baka ka bata? Ya ce miliyan 10. Ya ce ina takwas? Ya ce dama na ajiye ne, in biyun ya ƙare sai in ƙara mata. To yanzu ya kake tsammani wannan idan aka ce shine shugaba tsakani da Allah? An fahimce ni ko? To wallahi in kuka gyara, ku roƙi Allah maɗaukakin sarki, sai Allah maɗaukakin sarki ya taimake ku. Saboda haka mu gyara. Ka fahimce ni? Na'am. Wa alaikumus salam.
Malam, ni tambaya na akan sallah ne.
Na'am.
Ɗaya farilla, ɗaya kuma sunna ne.
Na'am.
Farillan shine kamar mutum matafiyi ne.
Na'am.
Yana ƙasar. To da ya zo sai ya bi masu cika sallah. To da liman ya zaman tahiya na farko. Maimakon tunda baya yana ƙasar ya miƙe. Sai ya zauna.
Wa ya ce masa yayi haka?
Sai ya zauna zaman tahiya.
Na ce wa ya ce masa yayi haka?
Dalilin tambayan kenan.
She na ce ba wa ya ce masa yayi haka? Ba yi da hujja, ba yi da sallah in yayi haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya imam ne don ku yi koyi da shi, ku yi koyi da liman. Idan fa idza raka'a farka'u, annabi ya ce in yayi ruku'i ku yi, wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago ku dago, wa idza qala sami Allahu liman hamidahu, in ya ce sami Allahu liman hamidahu, wa qulu rabbana wa lakal hamdu, ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza salla jalisan, in yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'una, kuma ku yi sallah a zaune tare da shi. In mai kasaru ya zo zai bi masu cikawa, to dole ya cika. Ba wanda ya ce masa wai sai ya, in zai yi kasarunsa ya bari a yi sallah, sai ya zo ya yi kasarunsa. Na fata kana fahimta ko? Saboda haka ba shortcut. Ta.
Sai maganar nafila. Kamar magariba. An fi nafila bayan sallar magariba. To amma ina so a bambanta mun da wanda suke yi kafin magariba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce likulli baina adhanaini sala, tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai sallah. Wannan bai zama farilla ba. In dai har liman ko ladan zai yi kiran sallah a wannan lokaci, sai idan mai rana ta faɗi ake kiran sallah ko, to ba a so ne rana in ta yi ja kai nafila. To rana ta faɗi an yi kiran sallah, in dai za a ɗan samu rata, in kai nafila ba laifi. Wannan shine insha Allah ta'ala. Sannan abu na biyu, ku yi haƙuri, akwai wani ɗan uwa wadda har yanzu wato yake neman addu'a a gare mu, mahaifiyarsa ce ba lafiya, abin ya kai har ana sa mata abinci ne ta hanci tun jiya, ba ta san inda take ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta lafiya, Allah ya tashi kafaɗunta. Sannan na uku, akwai ɗan uwa har yanzu wannan dai da ya yi abin nan, nemi mota aka cika aka tafi da kaya, har yanzu masu motan ba labarinsu. Muna sallah tare da shi a nan masallacin, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wato ya bayyana waɗancan, shi ko Allah ta'ala ya sassauta wannan al'amari a kansa. Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kiyaye mu. Na'am, ina jin ka. Kai ne na ƙarshe ko? Wai, kai ne na ƙarshe?
Ina tambaya kan tambayar wannan.
Ehe.
Shi mai kasarun in ya bi su ya cika, labarin kasarunsa ya faɗi ne ko dai zai ci gaba da yi kasarun yana nan?
In ya bi su ya cika, in ka ga dama ka bi ka cika shikenan, gobe kuma in za ka yi kai kaɗai sai ka ci gaba da ƙasarunka. Amma dai ka sani dole kawai in ka bi masu cikawa, in sun yadda sun baka sai ka yi ƙasarunka, in ba su baka ba sai ka cika. Wallahu ta'ala alam. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la